Wato a nan za ku ga wani babban darasi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito da danginsa na kusa da shi, ya fito da ‘'yan uwansa, ya fito da danginsa. In ma kashewa za a yi, a fara kashe ‘'yan uwansa, in ma wato abin nan za a yi, kuma ba taɓa yin yaƙi ba, wannan shine na farko. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito da danginsa. Shi sa wani bature da yake nazari akan tarihin musulunci, da ya zo wannan gurin ya ce a nan ya yarda musulunci gaskiya ne. Yace domin ɗabi'an masu mulki da masu sarauta, in za a tafi wurin mutuwa ba sa sa ‘'ya'yansu a gaba, ba sa sa danginsu a gaba, ba sa sa na jikinsu a gaba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake addininsa gaskiya ne, kuma waɗanda suka yi imani da shi sun yi imani da shi da gaske, da aka ce a fito a mutu, sai ya fara fito da ‘'yan uwansa. Ya ce a Hamza, wato yadda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Hamza, shi Hamza baffa yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin da Hamza da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Abdullahi mahaifinsu ɗaya. Kun ga sai ya fito da shi, kuma a lokacin shi ne kaɗai cikin baffanninsa wanda ya karɓi addinin musulunci a wannan lokacin. Abbas bai musulunta ba. Dama baffanninsa guda huɗu ne suka riski musulunci, da Abu Lahabin, da Abu Talib, da Hamza, da Abbas, a cikin maza su huɗu. So da haka a lokacin Hamza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da kamar sayyidina Hamza a lokacin. Sannan kuma Ali bin Abi Talib, shi kuma mahaifinsa Abu Talib, shi da Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shaƙiƙan juna ne, babansu ɗaya babansu ɗaya. Da haka shi Sayyidina Ali ɗan shaƙiƙin mahaifin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wanda dama shi Abu Talib yana da ‘'ya'ya guda